Ga jerin wayoyi guda bakwai mafiya tsada a shekarar 2025. A lamba na bakwai muna da Xiaomi Mix Fold 4. Wannan wayan fa ya kai aƙalla dala 1,850. Idan ka juya wannan kuɗaɗen zuwa naira, za su kai aƙalla naira miliyan 2 da dubu ɗaya ɗaya har 960,000. Kana a lamba na shida muna da iPhone 16 Pro Max. Wannan wayan fa na san mutane da yawa suna ta tunanin idan wannan wayan bata zo a lamba na biyu ba, za ta zo a lamba na ɗaya. To, iPhone 16 Pro Max ta zo a lamba na shida daga jerin wayoyi mafiya tsada, wanda ta kai aƙalla dala 2,000. Kaga a naira za ta baka aƙalla naira miliyan 3 har da 200,000. A lamba na biyar kuwa muna da Samsung Galaxy S25 Ultra. Wannan wayan ya yi tsadan da tsadan shi ya kai aƙalla dala 2,200, wanda idan ka juya su zuwa naira ya kai aƙalla miliyan 3 da dubu ɗari biyar har da hamsin. Yana ɗaya daga cikin wayoyi da ake ji da su sosai a duniya yanzu. A lamba na huɗu kuwa muna da iPhone 17 Pro Max. Wannan wayan fa na san mutane da dama suna tunanin duk da ta fito yanzu dole ita ne za ta zo a na farko, sai gashi ta zo a lamba na huɗu. Wannan wayan ta kai aƙalla dala 2,600, wanda idan ka juya su zuwa naira za su kai naira miliyan ɗaya ɗaya har miliyan 4 da dubu ɗari ɗaya har da sittin. A lamba na uku kuwa muna da Google Pixel 10 Pro Fold. Wannan wayan fa yana da tsada sosai ba kaɗan ba, wanda tsadan shi ya kai aƙalla dala 2,100 har 700, wanda idan ka juya su zuwa naira fa za su baka aƙalla naira miliyan 4 da dubu ɗari uku da ashirin daidai. Kana a lamba na biyu muna da Samsung Galaxy Z Fold 7. Wannan wayan fa ya yi tsada sosai a kasuwa fiye da duk yadda muke suke tunani. Na san mutane da yawa suna tunanin ba wannan wayan ne zai zo a lamba na biyu ba daga jerin wayoyi da suka fi tsada, wanda tsadan shi ya kai aƙalla dala ɗaya ɗaya har dala 3,000. Idan ka juya su zuwa naira kuwa za su baka aƙalla naira miliyan 4 da dubu ɗari ɗaya ɗaya har 800,000. Sai da ƙarshe a lamba na ɗaya, wayan da ya fi tsada a shekarar 2025 baki ɗaya shine Huawei Mate X5 da XT. Wannan wayan fa ya kai aƙalla dala ɗaya ɗaya har dala 3,300, wanda idan ka juya su zuwa naira kuwa sun kai naira miliyan 5 da dubu ɗari biyu har da tamanin. Idan ka san wani waya da ya fi wannan wayan tsada a wannan shekarar da muke ciki, ka sa mana a comment section.